Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban malamin addinin Krista Cardinal John Onaiyekan ya nuna rashin gamsuwa da inda alakar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta nufa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Babban malamin addinin Kiristan Emeritus Archbishop na Abuja, Cardinal John Onaiyekan ya yi magana kan kamun ludayin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Malamin addinin ya bayyana cewa shugaba Tinubu ba zai iya yin nasara ba idan aka yi zaɓe na gaskiya da adalci, saboda irin wahala da jama'a ke ciki a halin yanzu. Jaridar Daily Trust ta ce ya bayyana hakan ne a ranar Laraba a birnin Abuja yayin wani taron cocin Katolika na shekarar 2025 da kuma bayar da lambar yabo ta mutunta marigayi ɗan jarida Chief Raymond Dokpesi. John Onaiyekan ya kalubalanci gwamnatin Tinubu da ta gaggauta ɗaukar rayuwar 'yan Najeriya ta hanyar inganta ta. Ya buƙaci Tinubu ya fuskanci hakikanin wahalhalu da mutane ke fuskanta maimakon dogaro da yabo daga hadimansa. Idan ba haka ba, zai fuskanci rashin nasara a zaɓen 2027. Ya jaddada buƙatar shugaban ƙasa ya nemo hanyoyin dabarun rage wahalhalu da jama'a ke ciki, yana mai gargaɗin cewa kada ya dogara ga hadiman da ke yawan yabonsa kawai, kamar yadda rahoton The Cable ya tabbatar. Ba ina cewa ya je ya zauna a Ibape, Abuja na kwana 2 ba ne, duk da cewa hakan ba zai zama laifi ba, amma ya kamata ya san yadda mutanen a Ibape ke rayuwa, kuma san yadda iyalai ke rayuwa da albashi 30,000 a wata. Ba rashin adalci ba ne ga gwamnati idan muka ce a cikin shekaru 2 da suka wuce rayuwar talakawa ta taɓarɓare ƙwarai. Aikin gwamnati ne da tabbatar da cewa akalla rayuwar mutane ba ta taɓarɓarewa ba ko da inganta ta idan zai yiwu. Idan aka ci gaba da irin wannan salo har zuwa ƙarshen mulkinsa, idan aka gudanar da zaɓe na gaskiya da adalci, ba zai ci ba. Domin ta yaya za a ce mutane za su sake zaɓensa alhali ba su ji daɗi ba, in ji Cardinal John Onaiyekan. Malamin addini ya kuma amince da hukuncin kotun koli da tabbatar da nasarar Bola Ahmed Tinubu a 2023. Ya nuna cewa batun zaɓen ya riga ya wuce, yanzu lokaci ne da ya kamata a saya a yi wa jama'a aiki. Zaɓe ya wuce tun a shekara 2 da suka wuce. Yanzu ya kamata ya yi mulki yadda ya kamata, ya sa rayuwar 'yan Najeriya ta inganta, ya magance matsalolin tsaro a ko'ina, ya farfaɗo da tattalin arziki, kuma ya yaki cin hanci da rashawa. Waɗannan ne abubuwa da wadda ya gabace shi Buhari ya ce zai yi, amma bai yi ba har bayan shekaru 8. Yanzu muna sa ran wannan zai yi wani abu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.